Alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, masu sauraron mu a wannan gida mai albarka, gidan rediyon Premier Radio, ina karanta mana sallama musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, babu shakka wannan maudu'i ne wanda yake muhimmi ƙwarai, wato soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan maudu'ai ne muhimmai. Kusan a iya cewa wato Alƙur'ani bayan tauhidi, wato kaɗaita Allah, na ce tauhidi ina nufin kaɗaita Allah, domin in an ce tauhidi ma, wato tauhidi bai cika ba sai an shigo da waɗannan abubuwan guda uku ɗin nan. Saboda haka sannan tauhidi zai zama cikakke. Yawwa, to don haka bayan kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, to maudu'i na biyu na Alƙur'ani shine waɗannan abubuwan, wato ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za mu gane haka? Shine ta yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama alƙadarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Ka san Alƙali Iyad a cikin Ashfa, Allah ya ƙara masa yadda, da ya zo zai faɗi darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce to abin da za mu fara da shi shine bari mu ga darajarsa a gurin mahaliccin nasa. Yau shi wanda ya halicce shi, ya ya darajta shi, ya ya girmama shi. Farkon abin da alƙali ya faɗi. To kaga idan aka duba a iya nan za a ƙara karatun. In dai aka ce darajar da Allah tabaraka wa ta'ala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wanda ya halicce shi ya masa wannan, to kai kuma ɗan adam da Allah ya halicce ka, kai kuma yaya? To farkon abin da kuma alƙali kusan a nan ya gama a shafar. Saboda me? Cewar za mu yi magana akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mahaliccinsa ne, bari mu ga yayi girmama shi. To fa sai ya shiga Alƙur'ani, ya dinga ɗauko ayoyi da suka faɗi girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka rarrashe shi, suka faɗi darajarsa, suka girmama shi, irin yadda Allah yake mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda mu'amalar wato sai ta zama mu'amalar ba ta kama da irin mu'amalar bawa da mai gidansa ba. Ba ta kama da haka ba. Yawwa, saboda haka wannan kaɗai ya isa ya gwada maka girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, wato a ƙa'ida abin da aka sani shine idan aka ce wannan shugaba ne a guri, to zaka samu yana da ƴan fada. Ƴan fadan nan zaka samu su ne suke yin gyara kintsi a fada. Misali su ce abu kaza a gyara, abu kaza ba daidai ba ne. Ko yanzu kamar fadan mai martaba sarki akwai fadawa, aikin su gyara kintsi a fada, ma'ana in zama ne da ba a yi su za su faɗa, ba sarki ne zai ce ba a wannan zaman a fada ba, ba zai magana ba, su za su gyara. Magana ce wacce iri ko ma dai me, su ne masu gyara. To amma in ka duba Alƙur'ani mai girma, sai ka ga irin wannan maudu'in na yin gyara a fada Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa a bar kaza, kai ku daina kaza, a gaban Annabi ba a kaza, ai ba a cewa kaza, sai ga Allah ne yake. Sai ka ga Allah shi ya ɗau gaɓarar yi wa sahabbai duk abin da za su yi wanda zai zama wato bai kamata a yi shi a wannan halara ba, to Allah zaka ji shi zai yi gyara kintsi a Qur'ani, sai a daina kaza, ka a sake kaza, ka a sake kaza. Misali a cikin Suratul Ahzab, Allah ta'ala yana gaya mana, wato kenan kamar sahabbai suna da wata ɗabi'a ta su je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su zauna cin abinci, to amma kafin abincin ya dahu sai su shiga. Idan abincin kuma ya dahu aka zubo suka ci suka tafi, suka ci abincin kai, maimakon su tafi kuma sai su zauna su ci gaba da hira. To sai ya zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san haka, to amma bai gaya musu ba. To kawai sai muka ji kira daga halara: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq. Allah ya ce ya ku mu'minai, daga yau ku sake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai an muku yarji zuwa cin abinci.
Kuma kada ku zama masu sauraron dahuwar abincin. Na soke wannan zuwa da ake a zauna a ce ana jira abinci da Allah ya ce ka a sake, na soke. Sai ce sai dai in an kira ku ku shigo. Ma'ana da sai an gama an zo an ce to ku taho cin abinci, to in an kira ku ku shigo. Daga yau kuma in kun ci ku watsi. Fa idza da'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith. Kamar sahabbai sun ce to me ya faru? Sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya wa yastahi minkum. Yin ku haka wato yana so saran annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalisa baya so. Amma kamar sun ce to ai bai gaya mana ba, sai ya ce ai kunyar ku yake ji. Amma wallahu la yastahi min al-haqq. Ma'ana annabi sallallahu alaihi yana jin kunyar ku shigo ya ce ku koma bai dahu ba, ko kuma kun ci kun zauna kuna hira yana jin nauyi ya ce ku tashi ku tafi. Allah ya ce ni ko bana shayin faɗar gaskiya. Saboda haka daga yanzu ga doka nan. To dan Allah mu tsaya mu nazari akan wannan aya. Annabi ne baya son abu a ransa sallallahu alaihi wasallam, amma ya jin nauyi ya sa bai fito ya ce da sahabbai baya so ba. Matsayin annabi a gurin Allah ta kai ya saukar da ayar Qur'ani yana gaya musu cewa a bari a daina baya so. To kaga wannan ai ba mu'amalar. Yanzu sarki ne bawansa baya son wani abu, wai in mun dawo nan sarauta irin tamu, sarki ne bawansa baya son, sarki zai taɓa ɓatun cewar a faranta wannan baya son kaza, ku daina mai kaza, kaga ba zai yiwu ba. To da haka sai ka kiɗime idan kaga irin mu'amalar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala daidai da kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya koya. Yace ka a dinga kakkusa kiransa tsakaninku irin yadda kuke kiran shashi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninku kamar yadda shashi yake kiran shashi. Yawwa, duk in ka so zaka so ka ce idafatil wato abu ne ilal fa'il ko kuma ilal maf'ul. Kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku kada ku sa shi irin shaura. Ma'ana idan manzon Allah ya kira wani to ba ɗaya yake da kiran kowa ba. To wannan kiran na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sallah kake in ya kira ka bari ka taho. Ko sallah ake, kaga dai wanda yake sallah yana gaban Allah. To in manzon Allah ya kira ka to sai ka baro Allah ka taho gurin Annabi. To ai baka san Allah ba dama, ɗalibai kake, Annabi ka sani sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙofar Allah ɗaya ce, ko an ƙi ko an so, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kaga shi in ko sallah kake in ya kira ka to ka bari ka zo. Kaga kenan kiransa ba ɗaya yake da kiran kowa ba. To ko kuma a'a, kai in zaka kira shi to kar ka sanya kiransa da zaka yi ya zama irin kiran kowa. Yawwa, a'a, shi kiransa ya zama cikin girmamawa, ya zama cikin azzamawa, ya zama cikin bajjalawa. Saboda haka ya za mu yi sai mu kalli a Allah yake, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai taba kiransa ya Muhammadu ba a cikin Alqur'ani. Allah bai taba kiransa da wannan sunan ba. Saboda haka duk sanda za a kira manzo Allah a kira cikin girmamawa. Sannan wani ladabi da bayan Allah sufaye suke da shi wajen in za a kira shugaba alaihi salatu sai an sa kalmar sayyiduna din. Saboda dama ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhr, ni shugaban duk dan adam, ban faɗa ko kuma bana alfahari da shugabancin, ina alfahari da matsayin na bawan Allah, kamar yadda su ba su wala fakhara bi siyadati innamal fakhru bil ubudiyyati. To wannan kalma ta shugaba, Ibnu Ata'illahi yana cewa in za ka yi salati ga manzo Allah ka dinga sa kalmar sayyidu ɗin nan. Yace fa fiha sirrun yazharu litaliha. A cikin faɗa wa manzo Allah sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya ce a ciki akwai wani sirri da yake bayyana ga mai karanta. Asarin shugabanci, asarin kwarjini da girma da mutunci na imani, sai kaga ya bayyana ga wanda yake sa ta a cikin salati. Haka Ibnu Ata'illahi Sakandari ya faɗa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu'amalar da yake yi da shi sai ya zamana ta gwada mana Wato ko ba ka da hankali in ka ji an ce wannan shi ya halicce shi amma kuma ga irin yadda yake, to ka san wannan sai ka yi hattara, sai ka yi taka tsantsan a sha'anin yadda za ka yi mu'amala da shi. Da haka Allah ya gwada mana wanda suka fi kowa matsayi a cikin sahabbai, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Saboda haka sai ya zama ɗan magana ta ɗan shiga tsakaninsu akan sha'anin Aqra'u ɗan Habis da Qaqa'u ɗan Ma'badin kan shugabanci. Wannan yana ganin a sa wannan, wannan yana ganin a sa wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune bai faɗi ga abin da za a yi. Me ya faru? Abin da Allah ya ce, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ya ku mu'minai, kada ku dinga gabatar Allah, kada ku dinga gabatar manzon Allah sallallahu alaihi. A gaba ya ce, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi. Kada ku dinga bayyana faɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shashin ku yake bayyanawa ga shashi. Me zai fa? Allah ya ce sai in rushe aikin ku ba ku sani. Kaga ɗaga murya sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin da yafi kowanne tsarki, ba fa irin aikin mu ba na yanzu na cuwa, ba fa shi ba, aikin da karɓaɓɓe ne Allah ya karɓe shi, na su sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, su ne Allah yake cewa zai rusa shi akan ɗaga murya gaba. Kaga in iya wannan ayar Allah ya saukar akan faɗar girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya kamata a yi taka, to wallahi wani in an ce ya magana akan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Alƙali Iyad, Allah ya ƙara masa yadda, ka san shi wannan fagen fagensa ne yawwa, saboda ba a riga shi ba yawwa, harka ta haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambatan haƙoƙinsa da girmansa da matsayinsa da abin da ya wajaba ga bayi su kula da shi, to wannan ba a riga shi ba. Shine littafinsa Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, wanda duk wanda ya zo yi magana a maudu'in nan sai ka ji yana ɗosana daga hasken alƙali. Lokacin da aka tambaye shi aka ce ya rubuta abin ya rubuta Ashfa, wato abin da ya wajaba a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tabbatar da abin da ya kamata da ya wajaba a kore masa da abin da yake ja'izi. Da aka yi masa tambayar nan, amsar da ya ta sai ce kawai laqad kallaftani amran Imran. Eh, mai tambaya ina ga Yusuf al-Garnadi kenan, ya ce babu shakka ka dora mun wani lamari mai nauyi, ya ce wanda duk tsuntsuwar durwa duk gudunta da saurinta take ɗimauta in ta kutsa wannan dajin. Saboda haka kuma guri ne wanda yake mazama mazarmiya, wanda mutum idan ya shiga ya kutsa wannan, in bai haɗu da taimako na Allah ba, in ya zame ya karye ba zai ƙara tashi ba. Malamai suka ce a wannan muƙaddimar cewar an ɗora man lamari mai nauyi a nan ya ƙare a shifar. To idan ka ga irin wato abin da ya zuba a ciki na ambatan waɗannan wato ladabai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya wajaba ga al'umma su yi, wallahi dai wani da yawa zai iya wato jin cewar ba zai iya yin magana ba, saboda me za a faɗa, me za a faɗa? Allah tabaraka ta'ala ya ba wa wannan shaksiya ta shugaba alaihi salatu wasallam wata irin kariya, ya ba ta wani irin girma, kuma ya nuna irin haɗarin munana ladabi ga wannan duk munafikai da kake gani, ai matsalar su da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kiyayyarsa ce suka shiga abin da suka shiga. To kuma sahabbai duk abin da suka samu na ɗaukaka da daraja to ya tabbata ne da fana'insu a cikin sha'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman yi kisan kai akan an zagi jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani munafiki ya toshe hancinsa, wai yana nuna cewa ga jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana toshe hanci. Akan haka za a yi ba ta kashi da sahabbai. To kaga kuwa sahabbai in suka zo a wannan zamani namu, wani sahabin in ya ji wani abu mutuwa zai, wallahi wallahi tallahi mutuwa zai. So da haka wajibi ne daga cikin ladabin da za mu yi ga Annabi, dole mu so shi, soyayya gare shi dole ne, wajibi ce. Kuma ita soyayya ba fa wai fattaqullaha mastadatun bace ita.
Yawwa, tsoron Allah ne Allah ya ce ku ji tsoro na gwargwadon iko. Ita fa soyayya ba mastadatun za a yi ta ba. Yadda ake nema haka ake so ka yi. In mutum ya ƙi yi, to kuma abin da zai biyo baya ba kyau. Yawwa, ita tsoron Allah aka ce ku yi mastadatun, amma soyayyar manzo Allah a yi ta yanda nake so. Sai da Allah ya lissafa abu takwas wanda ɗan adam an jarrabe shi da san abu takwas ɗin nan. Allah ya ce to ka so min annabi sama da haka sallallahu alaihi wasallam. Ka sama da haka nake so ka so. In ka so shi haka ka tsira. In ba haka ba kuwa to ba haka za a ƙyale. To fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya lissafa abu takwas aya cikin suratul Tauba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce ka gaya wa duniya Rasulullahi alaihi wasallam, idan iyayenku suka kasance aba'ukum, duk ɗa yana son uwarsa yana son ubansa, in ɗan halaka ne kuma mugun abu sai ya same shi sannan ya same su. Aba'ukum wa abna'ukum da ƴaƴanku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matanku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun iqtarabtumuha da dukiya da kuke tsororinta. Kaji hikima ta Qur'ani. Sai da aka faɗi waɗancan abubuwan, aka faɗi iyaye, aka faɗi ƴaƴa, aka faɗi ƴan uwa, aka faɗi mata, aka faɗi dangi, sannan sai aka faɗi dukiya a mataki na shida. Saboda waɗancan na biyar ɗin duk sun fita, saboda ai ana ba da ita duk a fanso waɗancan, a haƙura da ita a fanso waɗannan an kama su. To wa amwalu iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasada, sai kasuwancin da shi ake neman kuɗin. Wa masakinu tardauna, sai gidaje kuma an yi samu kuɗin kuma a zo a gina gidaje wanda kuke son su. Allah ya ce to abu takwas ɗin nan to su zamo ahabba ilaikum min Allah, suka zamo mafi soyuwa a gare ku daga Allah wa rasulihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jihadi fi sabilil jihadi, sun ɗauka addinin Allah. Sai Allah ya ce to fatarabbasu, ku jira hatta yati Allah bi amri, ya sai Allah ya zo da umarninsa. Sai ya ce wallahu, a ka'ida a tsari na sai a ce wallahu la yahdihim, Allah ba zai shiryi masu wannan sifar ba. Amma sai aka yi wad'u zahiri mawdi al-mudmari, aka ka suna zahiri inda za a sa lamiri dan ka gane cewar wanda duk ya ji ya fi son babansa akan manzon Allah sai fasiki ne. In bai taba ganin fasiki ba ya taba jikinsa, shine fasiki. In ya ji ya fi son babarsa ko ɗansa ko matarsa ko ƴan uwansa ko dukiyarsa akan manzon Allah to fasiki ne, Allah ba zai shirye shi ba, kuma ya jira azabar Allah ga ta nan. Ka ji cewar ita soyayyar manzon Allah ba mastadatun aka nema ba, a yi ta a ƙura maleji. To a can cikin suratul Ahzab kuma kaga a nan da aka faɗi abu takwas ba a faɗi rai ba, ba a ce ka so annabi fiye da kanka ba. To a can kuma suratul Ahzab sai aka ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka cancanta da kanka, ranka naka ne, to annabi ya fi ka haƙƙi da shi alaihi salatu wasalam. Wato kamar Allah yana cewa idan kuna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, in za a harbo wani abu wanda yake mai cutarwa ko abin da ya kai har ya kisa, to ka tabbatar kai ya fara kashewa. In kuna tare da shi ne ka zo lafiya lau, ka tabbatar ka ba da ranka ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi yasa kaga in ya fita yaki, in wani bai je ba, in Allah ya dinga faɗa, yanzu manzon Allah ya fita, yanzu ku kun fi kwaɗayin ranku akan nasa kenan. Kaga ƙabiyan Tabuka ya aka da ya fita wasu ba su fita ba, bi Allah ya dinga ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Bai kamata wato ku dinga jin kun fi son ranku akan ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ba da ransa. Saboda haka da aka zo bayan Tabuka kuma aka tura wata sariya, manzon Allah bai fita ba. Sahabbai kuma wai sai aka cincirundo duk aka fita. Nan ma sai Allah ya faɗa. Ya za a fita gaba ɗaya? Dan ya gwada musu fa manufa Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafatan. Ai bai kamata kuma mu'minai su tattare su fita gaba ɗaya ba. Annabi kuma bai fita ba, kuma ya za ku fice gaba ɗaya ku tafi yaƙi?
Ai ya kamata a samu wasu su zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam liyatafaqahu fid dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ya kamata wasu su zauna dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mazauninsa ko motsi yayi karatu ne, da abin da yayi alaihi salatu wassalam makaranta ce. Da haka to ya kamata wasu su zauna dan su fiqhu cikin addini, dan in wanda suka fita yaƙi suka dawo su gargaɗe su, su gaya musu bayan kun tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, su samu ilimi. Saboda haka ka ji abu tara bayan takwas da aka lissafa a cikin ayat suratul Tauba, nan suratul Ahzab ita kuma sai ta cika wato har ranka. Shi yasa da Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi alaihi salatu, na fi son ka da komai sai raina. Manzo Allah ya ce da shaura. Eh, da shaura. Ya ce to yanzu ya Rasulullahi alaihi salatu, na fi son ka da komai har raina da take tsakanin haƙarina. Manzo Allah ya ce alana ya Umar, to yanzu ka iso yanda ake so, inda ake so a zo. Ya hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidi wa waladihi wan nasi ajma'i. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na zamo ni yafi so daga babansa da ɗansa da mutane baki ɗaya. Sai ka ji ka fi son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan kowa da komai. Wannan wajibi ne, ba wai alfarma ake nema ko nafila ko mustahabbi, a'a dole ne a yi wannan in ana so a zauna da Allah lafiya. In aka samu tasgaro to akwai matsala, amma fa in soyayya ta cika to fa ku ne masu fantamawa a lahira. Dan almar'u ma'a man ahabba. Eh, mutum yana tare da wanda yake so. Yawwa, saboda haka bayi ba za su iya aiki irin na annabi, ba su hau daraja irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To amma da soyayya sai a samu wannan ma'iyyar. Almar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bihi. Mutum yana son mutane amma bai fusku da su a daraja ba. Manzo Allah ya ce kwantar da hankalinka, mutum yana tare da wanda yake so. To da haka bayi a rukunkume wa soyayya, kuma babu soyayyar nan shi ya rage mana ba, wallahi shi ya rage. Saboda wato babun da'a, wato da'a ita soyayya in ta huru da'a sai kaga ta biyo baya. Biyayya kenan. Biyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma dole ce, dole ce abu manzo Allah wa adi'ullah wa adi'ur rasula man yuti'ir rasula faqad wa ma atakum ar-rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Dole ne a ladabi ayo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Yawa Maulana Shehul Islam radiyallahu ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tafi sai in bi bayansa sau da ƙafa. Sau da haka inda duk inda yayi nan nake bi. To haka ake so bawa ya zama yana bibiyan sunnar manzo Allah. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya zamo sansa san ransa mai bi ne ga abin da na zo da shi. Da abin da aka ce wannan wato abubuwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana aikata kaza, yana yin kaza, yana yin kaza, to ka dinga jin kana so, ka dinga ƙoƙarin ɗabbaka wannan, kar ka dinga ƙyanƙyami ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Saboda haka dole ne bayi su zamo masu soyayya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu masala da'a da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai yin irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba zai yiwu ba. Yauwa sahabbai Allah ya kara musu yadda da kansu sun san cewa abun ba zai yiwu ba, yafi ƙarfin su. Eh, sai dai kwatantawa. Yauwa dan sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya gwada bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nafilar dare da ya ce na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nafilar dare wata rana ta hamamtu bi amri su'in, na so in yi wani mummunan lamari. Me ka nufi? Yace na kusan sallah, saboda yadda tsarin yake abun ba ya fi ƙarfi na. Yawwa, saboda haka to sai dai a kwatanta. Dama saboda tausayi nasa gare mu alaihi salatu sai ya ce alaikum bima tuqiqun. Yawwa, a harkar ibada ta nafilfili to na hore ku da abin da za ku iya. Yawwa, kakka kwashi wancan ka ɗauko ka ka dena, ka ɗauko wannan ka fara ka dena, ka ɗauko wannan, a'a, ka ɗauko ƙaƙa yake wanda kullun zaka dinga cikawa. To Allah ya fi son haka. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki gurin Allah wanda aka dawwama ana yi komai ƙanƙantarsa. Saboda haka za mu dakata a nan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Ya datar da mu, yi mana katari. Insha Allah tabaraka wa ta'ala muka samu fursa sai mu daɗa ɗorawa akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, masu saurare,